Sirran Gini, babi na 26. Bismillahirrahmanirrahim. Hajiya Fatima ta ce, "Wallahi so nake yi mu fita mu je gun wasan yara da Batul. Tun jiya da daddare ta ce min tana so ta je ta hau lilo. Shi ne na fito in duba yaron nan mai guga, ya je gun mai ɗinki ya amso mata kayanta da na sa telo ya ɗinka mata." Jarut ya ce, "Ok, ina ne Ammu, sai in je in anso yanzu." Ba tare da Hajiya Fatima ta kawo komi a ranta ba ta ce, "A'a, ba sai ka wahala ba, da gani ma kana jin yunwa, bari zai amso." Jarut ya so ya je ya amso kayan da kanshi. Ammu ta hana shi, sai ma ta ɗauki wayarta ta kira telo ɗin ta ce ya ba wa yaran shagonsa su kawo mata. Ta gama wayar ta ajiye ta a gefe. "Ko yau ne za ka yi tafiyar zuwa Lagos ɗin?" Hajiya Fatima ta tambayi Jarut. "A'a Ammu, sai gobe insha Allahu. Yau zan yi booking jirgi ne. Kawai tashar jirgin zan je. Zuwa Lagos ɗin da sassafe zan je. So nake yi na dawo da wuri in Allah ya yarda." Hajiya Fatima ta ce, "To shikenan, Ubangiji ya yarda. Allah ya amince. Allah ya tsare min kai uban mai martaba. Ubangiji ya sa ma neman ka albarka." Jarut ya amsa da "Amin ya Rabbi, giwar mai martaba." Ammu ta yi murmushi ta ce, "When last kuka yi waya da mai martaba?" Jarut ya ce, "Satin da ya wuce mun yi waya, Ammu." "Ok, yanzu me za ka ci? Ko me kake so ka yi break da shi?" Jarut ya ce, "Ba na jin yunwa ai, Ammu." Ka yi break ne?" Jarut ya ce, "A'a." Ammu ta ce, "Ba na son ka dinga wasa da cikinka. Bari in ɗumamo maka tuwo." Ta ƙarashe tana miƙewa ta nufi kicin. Har ga Allah Jarut bai jin yunwa. Da a ce ya ganta ne shi ne zai iya jin yunwa. Ba jimawa Ammu ta kawo masa ɗumamen tuwon, a tare suka ci shi da ita. Ya ɗan ci da yawa, saboda Ammu ta sa shi gaba ta yi dole sai da ya ci da yawa, kamar wani ƙaramin yaro. Tana tunanin damuwar rashin warkewarsa ne ke damunsa, amma kunya ta hana shi ya faɗa mata. Ta sa ma ranta in ya dawo kawai ya saki duka matan nasa ya huta. Ita akan mood ɗin nan da take ganinsa a ciki, gwara ma ko masu gulma ne su yi ta yi. Mai martaba shi tsoron maganar mutane yake yi, saboda kar a ce ɗan sarki kuma magajin sarki bai da iyali, kuma ga shi ba wai yaro ba ne shi. Ta san dole za su sha ƙazafe-ƙazafe. Ita kuma babbar damuwarta shine tana son Jarut ya zama sarkin gobe. In bai da iyali kuma hakan ba zai yiwu ba. Addu'a kawai take masa a kullum, amma ita ma rashin lafiyar nan nasa na damunta. Ta yi alƙawari ba za ta ƙara zuwa gun wani mai magani ba. An bar ma Ubangiji lamarin, daman nasa ne. Amma in ta kalle sa ita kaɗai ta san me take ji a ranta. Ga namiji har namiji, amma ba kataɓus. Saboda hakan ne ya sa ba za ta taɓa yafe wa kishiyarta ba. Ko da kuwa sai ta yafe mata za ta shiga aljanna. Suna zaune da Ammu suna hira suna cin kayan fruit wuraren ƙarfe 12. Jarut sai kallon ɗakin Batul yake yi, burinsa ta fito ya ganta. Ji yake yi kamar ya tashi ya shiga ɗakin. Duk hirar da Ammu ke masa hankalinsa baya kanta. Batul ce ta sauko a hankali zuwa falon, yanzu ta tashi daga bacci. Kanta babu ɗankwali, sanye take da kayan bacci, peach, riga da wando. Duk sun kwanta a jikinta. Tun kafin ta ƙaraso ƙamshinta ya daki Jarut. Sam bata lura da shi ba, kasancewar ya ba wa saman baya. Shi kansa bai ganta ba sai da ta shigo tsakiyar falon. Amma ya ji ƙamshinta sosai. Bai ji takunta ba, sai kallon ƙofar ɗakinta yake yi. Bai san a ɗakin Ammu ta kwana ba. Idanuwanta da hankalinta na kan Ammu, har yanzu bata gan shi ba. Jarut kam tuni idanuwansa suka sauka a kan hips ɗinta. Kasancewar wandon da ke jikinta ya ɗame ta. Kaf halittarta ta bayyana. Sai da ya hiɗiyi yawu. Gaba ɗaya hankalin Ammu ya koma kan Batul da ta shigo falon yanzu, saboda magana take mata. "Amma ashe kin tashi?"
Baki tashe ni ba kuma? Ai kin ce yau za mu je gun wasan. Kuma ai zan je gidan Amma ko? Ina so in ganta, kin yadda? Ni ko ban kwana ba, yau zan dawo. Cikin zaƙuwa take maganar, tana son yawo sosai. Eh, duk zaki je insha Allahu. Amma ba za ki kwana ba. Yanzu na sa telo ya kawo miki sabon kayan da na ɗinka miki. In muka yi azahar sai mu je. Batul ta shiga murna tana tsalle. Jaruk duk yana kallon ta, bata san yana kallon ta ba. Sumar kan nan nata ya zubo har gadon baya. Ammu ce ta yi mata kitso kalaba guda 20. Idanuwan Jarut suka sauka kan sumar kanta, abin da yake so ya gani sosai a jikinta. Sai da ya sake haɗiyar wani yawun da ke masa barazanar zubar da jikinsa ƙasa. Sai ka ce zaman Ammu, wai ita ma take tambaya anguwa? Ya faɗi a ransa, still sai kallonta yake yi. Shaf Jarut ya ma mance da Amma a falon, ita kuma sam bata lura da kallon da yake ma Batul ba. Sai haɗiye yawu yake yi. Dan dai hankalin Ammu na kan Batul ne, da hatta haɗiyar yawunsa sai ta ji. Jarut ya kula Ammu na son yarinyar sosai, shi yasa take ta ƙara sangarta ta. In banda sangarta, yarinyar da aka yi ma aure, ita ake kaiwa gun wasan yara? Jarut ya faɗi a ransa. Batul ta gama tsalle-tsallenta ta zauna a kan kujerar da Jarut ke kai, har yanzu bata san yana falon ba, saboda bata gan shi ba. Kun san an ce hankali ke gani ba ido ba. Gaba ɗaya hankalinta na kan Ammu. Sai dai kawai ta ji hannunta ya taɓa nasa. Wayyo! Jarut ya faɗi a hankali ta yadda ita kaɗai ta ji. A ɓangaren Batul, tsoro ta ji. Cikin hanzari ta ce, "Inna lillahi." Ta faɗi a tsorace, tana ɗauke hannunta a kan nasa. Ta ɗago ta kalle sa, sai yanzu ta san yana falon. Ajiyar zuciya ta sauke na zallar tsoro, ta ma mance kayan bacci ne a jikinta. Ta tsugunna ta gaida sa. Jarut ya amsa inside, yana ji kamar ya kai hannu ya jawo ta jikinsa ya rungume. Gaba ɗaya kawai controlling yake yi, amma yanayin jikinsa sai canzawa yake. Batul ta zauna kan wata kujerar, ta yi matuƙar tsorata. Hajiya Fatima ta yi dariya saboda tana ganin abin da ya faru, ta ce, "Au, wai tun ɗazu baki gan shi ba ashe?" Batul da ke a tsorace har yanzu sai da jikinta ya yi rawa. Ita ta sha maciji ne ma. Ta ɗaga ma Amma kai alamar eh, haɗi da cewa, "Na sha maciji na taɓa." "Maciji kuma a nan?" Hajiya Fatima ta faɗi tana kwashewa da dariya sosai. Jarut kanshi sai da ya murmusa, idon shi na kanta. Skin ɗinta sai glowing yake yi, ta kuma yin kyau. Yau ta fi masa jiya kyau. Ta ƙara haske, amma sam bata kai shi haske ba, ko rabinsa bata kai ba. "Je ki sa Asiya ta yi miki breakfast," Hajiya Fatima ta ce da Batul. Jiya Asiya ta dawo gidan. Da kanta ta gaji da zaman gidan Batul, ita kaɗai ta dawo a nan ɗin. "To," Batul ta ce, haɗi da miƙewa ta nufi kicin. Jarut ya bi ta da ido, sam bai ji daɗin tashin da ta yi ba. Ba jimawa ta dawo, amma direct ta nufi bedroom ɗinta domin ta yi wanka. Bayan sun yi azahar, telo ɗin da kansa ya kawo kayayyakin da ya ɗinka wa Batul. Kala 10, material kala shida, da laces kala huɗu. Duka riga da siket Amma ta sa aka yi mata wannan karon, saboda duk sauran dogayen riguna ne. Ai ko ɗinkunan duk sun yi kyau. Ammu sai ma telo ɗin godiya take yi. Babban telo ne sosai. Ammu ta sallame sa ya wuce. Jarut na zaune Ammu ta ba Batul da ke ta ƙara dudduba ɗinkunan, sun yi kyau sosai. "Maza je ki ki saka wannan, ki zo ku tafi da Jarut ya kai ki. Tunda yana nan. So nake yi in kwanta in ɗan yi bacci, ina jin kaina na sara min saboda rashin bacci kwana biyu." Hajiya Fatima ta faɗi tana miƙa wa Batul wasu riga da siket na lace. Red colour ne mai flowers blue a ciki.
Batul ta amsa haɗi da turo baki ta kalli Jarud, ta dawo ta kalli Ammu ta ce, "Gaskiya ni na fi so mu je da ke." To mu bari gobe in kin warke, Allah ya baki lafiya Ammu ɗina. Amin, amma ki shirya ku je, ba komai, zai kai ki yau ɗin. Ai kin riga kin sa rai. Goben ma sai mu ƙara komawa ai in kina so. Maza je ki sako kayan. Batul ta nufi ɗakinta. Ita har ga Allah ba ta son Jarud ya kai ta, saboda ta san dole ne sai ya taɓa ta. Jarud da ya ji kamar an sa shi aljanna saboda Ammu ta ce ya kai ta ya ce, "Ko mu je asibiti ne Ammu?" Hajiya Fatima ta ce, "A'a, ba damuwa, rashin bacci ne. Kuma yanzu baccin nake ji, kuna tafiya zan sha magani na in ɗan kwanta. Kuma ka san sai yanzu kan ma ya fara min ciwo. Ina da idar da sallah na ji ciwon kan." Jarud ya ce, "Ko in ɗauko miki maganin ne ki sha yanzu?" Hajiya Fatima ta ce, "To." Ta yi masa kwatancen inda take ijiye bag ɗin magungunanta. Ya je ɗakinta na sama ya ɗauko mata, haɗi da miƙo mata ruwa ya ɓalla maganin ya bata. Ta amsa ta sha tana faɗin, Ba wani ma ciwon kai ba ne ba, kawai matsalar bacci ne." Rashin baccinta ya ta'allaka da damuwar da take gani a tattare da shi. Jiya ba wani bacci ta yi ba. Ki kwanta ki yi bacci Ammu yanzu. Kafin Ammu ta ce komi, Batul ta fito daga ɗakinta. Sanye da riga da siket ɗin lace ɗin ya yi matuƙar amshe ta. Ta buga ɗauri, ta ɗaura suman kanta da ribbon red, sumar kanta ya fito ta ƙasa. Kasancewar ɗaurin ture ka ga tsiya ta yi. Ta yafa mayafinta a ƙasa, duk mayafanta ƙananu ne. Ta yi masifar kyau, kamar a sace ta a gudu a je a killace ta. Duk da ba wani makeup ta yi ba, amma kayan sun tafi da surarta. Gudun kar Ammu ta gano sa, ya ɗauke idanuwansa da yake ta kallonta da su da sauri a kanta. In yana kallonta, losing control yake yi. Yanzu sai ka ga jikinsa ya canza yanayi. Dama shi dai da ya ganta jikinsa sai ya canza. Masha Allahu tubarakallah, ɗiyata ta fito. Ammu ta faɗi tana ƙura Batul da ido, ta yi matuƙar kyau. Lace ɗin ya amshe ta, ko in ce ita ta yi ma lace ɗin kyau. Domin dirinta ne ya fito da lace ɗin. Jarud dai sai satar kallon manyan hips ɗinta yake yi, wanda suka cika siket ɗin jikinta sosai. Sai murmushi Batul ke yi. Ammu na koɗa ta da kyanta. Tashi ka kai ta duk inda take so. Ta je ka kai ta uban mai martaba. Ammu ta yi maganar da Jarud. Miƙewa ya yi domin cika wannan umarnin na mahaifiyarsa mai mugun nishaɗi. Sai satar kallon Batul yake yi, ya kasa daurewa ya ɗauke idanuwansa a kanta. Ammu ta yi musu addu'a Allah ya tsare, suka fice a gidan. Jarud na gaba tana bin su a baya. Sai da suka fito compound Jarud ya juyo ya kalle ta. Ta cika tab ta ko'ina, babu rama a jikinta. Ba ta da jiki, amma fa tana da shape mai kyau. Tunda Jarud ke ganin mata masu shape, bai taɓa ganin mace mai shape mai kyau irin na Batul ba. A haka za ki je gurin wasan yaran da sauran gun yawace-yawacen? Cewar Jarud, ya yi maganar yana ƙure tsokokin wuyanta da ido. Batul ta kalli jikinta ta ga ba abin da ta yi. Ran nan ma da straight gown ta fita, kuma Ammu bata ce komi ba. Ai ban yi komi ba, Batul ta faɗi tana ƙara kallon jikinta. Ƙaramin mayafin nan fa? Ya faɗi yana nuna mata mayafin da ke kafaɗarta. Batul ta turo baki da cewa, ai Ammu ce ta sai min, kuma bata ce kar in sa ba. Jarud ya haɗa girar sama da ƙasa ya ce, Ammu ke aurenki? Batul ta yi shiru bata ce komi ba. Daga yau in na ƙara ganin ki da mayafin nan, rayuka da yawa za su ɓaci. Ke fa ba budurwa ba ce. Batul sai binsa take da ido tana ganin ƙarfin hali a gurinsa, bata ce komi ba. Shi dai da ba son shi take ba. Mu je, cewar Jarud, ya sa ta a gaba zuwa mota. Ya buɗe mata mazaunin kusa da direba ta shiga ya kulle.
Sannan ya zagaya ya shiga driver side ya ja mota suka fice a gidan. Ya kai ta guraren wasa masu kyau wanda suka fi na Ammu, sai murna take yi. Ta jima tana wasanninta, yana tsaye yana kallon ta yana nishaɗi. Sai bidiyos yake mata ba tare da saninta ba. Suka je gun siye-siye na kayan ciye-ciye. Duk inda ya kai ta ya fi inda Ammu ta kai ta nesa ba kusa ba. Tsabar kuɗi kawai ya kashe a kanta. Shi duk in time ɗin sallah ya yi, sai sun tsaya masallaci sun yi sallah. Ita ta je gefen mata, shi ya yi a gefen maza. Sai da suka yi isha'i suka nufo hanyar zuwa gida. Shi da kanshi mamakin kanshi yake yi, ya zama kamar ƙaramin yaro, sai biye mata yake yi a wasu abubuwan. Yau ta ɗan sake da shi, sai hira take masa ma yanzu. Tana ba shi labarin yadda suke wasanni ita da ƙawayenta a Nijar. Sai kallonta Jarut ke yi yana murmushi. Ta aje ɗankwalinta a kan jikinta, duk a gajiye take. Duk inda ta bi sai Jarut ya bi ta, ya kakkare ta, saboda kar maza su dinga kallon masa ita. Sam Batul bata san ba gida suka nufa ba. Gidansa na hayan ɗan bushiya ya nufa da ita. Sai dai ta ji sun yi fakin. Ta ɗago kai kawai ta ganta a wani katafaren gida. Ta kalle sa, ta koma ta kalli gidan. Ita dai ta san nan ba gidan Ammu ba ne. Nan ma gurin wasan yara ne? Batul ta jefo ma Jarut tambayar. Jarut da ke kallonta yana murmushi ya ce, babban gurin wasa ma. Wannan akasin wanda kika je ne yau. Babban ne wannan. Ya ƙarashe maganarsa yana kai bakinsa wuyanta. Ba control, tun ɗazu yake so ya yi kissing wannan cikakken wuyan nata. Ya manna mata wani kiss, haɗi da lasar mata tsokar da ke wuyanta da harshensa. Jikinsa ya amsa sosai. Ita ya yi ma kiss ɗin, amma shi ya ji daɗin kiss ɗin a jikinsa. Yana tunanin ma yarinyar nan bata san komai ba ma, saboda ta yi ƙarama, kuma ya fahimci ma bata san harkar taɓa jiki ba. Wani irin kallo Batul ta bi shi da shi. Haka kawai ta ji bata yadda da abin da ya ce ba, duba da irin gurin da suka zo ba mutane. Ta dawo da ƙwayoyin idanuwanta kan gidan. A ranta ta ce, kamar gida ne ma nan ko? A zahiri sai ta ce, kawai ka maida ni gun Ammu, don kar ta ce mun daɗe. Gaskiya ni ba sai mun shiga ba. Jarut ya fita ba tare da ya ce da ita komai ba. Ya ga mai gadi tsaye, ya tsugunna ya gaida sa. Jarut ya amsa haɗi da tambayar da ya aiki. Mai gadi ya amsa da lafiya lau, amma ya ƙi tafiya. Jarut ya zagayo inda Batul take, ya buɗe mata ƙofar motar. Madam fito, tunda muka zo fa sai kin shiga. Ai kin yi kaɗan ma ki ce ba za ki fito ba. Batul ta marairaice kyakkyawar fuskarta da ke narkar da Jarut ta ce, ai na gaji da wasan ma. Kawai bacci nake ji. Ni nan bai mun ba, saboda ban ga yara na ta zirga-zirga ba. Kawai ka kai ni gida don Allah. Jarut da ke kallon ɗan ƙaramin bakinta, ji yake yi kamar ya kama shi ya hau tsotsa. Ya juya ya ga mai gadi na nan tsaye. Ka koma bakin aikinka mana baba. Jarut ya yi maganar da mai gadi, wanda ya kula, ba shi kaɗai yake a cikin motar ba. Shi ya sa ya tsaya don ya ƙaras. Cikin hanzari ya koma bakin aikinsa jin abin da Jarut ɗin ya ce. Ya kai bakinsa nata ya manna mata kiss, haɗi da shafo saitin ƙirjinta. Sai da ya ja numfashi duk da har yanzu bai taɓo ƙirjin nata ba yadda yake so. Batul ta kau da face ɗinta gefe saboda kiss ɗin da ya yi mata ta haɗa rai. Ita kawai gida take so ya kai ta. Ta gaji sosai. Ta ture masa hannu. Ajiyar zuciya Jarut ya sauke. Ki fito na ce, ko in ƙi maida ki gidan Ammu ma yau. Gaba ɗaya in maida ki gidana. Saukowa Batul ta yi daga cikin motar jin abin da ya ce. Muna shiga za mu fito ai ko? Ta tambaye ta tana lumsar manyan ƙwayoyin idanuwanta da ke ƙara ɗaga wa Jarut hankali. Yanzu ma sai da yanayin jikinsa ya canza. Bacci ta fara ji, shi ya sa take ta lumsar idanuwa. Yes, in kin ba da haɗin kai ba. Sam Batul bata san me yake nufi ba.
Sai dai kawai ta ce, "To." A jere suka fara tafiya tana kallon inda yake takawa tana bin sa. Suka nufo ƙofar shiga falon. Sai kuma ya juya ya bar ta nan tsaye. Ya je gun mai gadi ya amshi makullin fat ɗin. Mai gadi da ke ta sa ido. To masu sauraro.